Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Auren Sha'awa kashi na 10. Bismillahirrahmanirrahim. Alhaji Buba lalubo ƙwarar idon Baraka yayi, ya saka ƙwarar idonsa a cikin nata wanda suka janye da rashin tsoron Allah. A natse ya kamo ƙomo ɗinsa ya fara murgina mata a cikin clit ɗinta zuwa ƙofar durinta. Wash Alhaji Buba gidaje mai gidan daɗi. Wai maji daɗin duri na zai tsinke, ka soka mun. Ah! Cikin salo irin na masana duri ya kama joystick ɗinsa ya danna cikin hujin VG ɗinta. A take ta wani gantsare ta fasa ihu. Alhaji na ta tokara masa ƙirjinta, hannunsa ya sa ya damƙi nonon ya shiga matsawa da ƙarfi yana wani irin nishi. Ah! Ita kuma gindinsa ne na lumewa cikin fadaman durinta. Sululuf ta shige sannan ta gadarance ya fara lafta mata kwatso. Ji kake cik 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 cak cak cak. Durin Baraka na ba da sautin daɗi. Ita kam sai gurnani take yi da nishin daɗi. Tun yana mata a hankali har ya fara zunduma mata da iya ƙarfinsa a murɗaɗɗen buransa mai kama da icce. Duk da hakan amma ihu take tana faɗin, ka ci ni da ƙarfi Buba, wayyo da ƙarfinka na bara. Surut surut kawai kake ji gindin Buba na kaiwa da dawowa cikin gindin Baraka, wani daɗi yana ƙamushe ta. Haka ta haɗa cinyoyinta ta matse buransa tana fidda wani irin sauti daga can ƙasan maƙoshi. Wayyo daɗi, wayyo Buba ka cinye min gindina, wallahi na bar maka duka. Ta yanke wani ihu daidai nan ya shiga wani nishi kamar bijimin sa. Iyy ah kawai ya shiga mata tartsatsuwan madara tsir tsir tsir. Wasu murgine-murginen hawaye suka shiga kokawa a fuskarta. Ita ma tuni ruwan daɗi ya yanko ya fara gangaro mata. Ta haɗa hannunta ta matse ta tsamtsam hawaye. Ji kake ba su ƙi su kwana hakan ba, sai dai wata shegiya 'yar banza ta raba ta da mijinta da ya san launin durinta, ya san salon da zai mata ya mantar da ita ilahirin damuwoyinta na rayuwa. Saƙaƙa ya fiddo dick ɗinsa ya ja gefe. Kwantawansa ashirin kamar mushe ɗan mintoci kaɗan ya fara barcin huce gajiya. Baraka hannunta ta kai kan cikakken ƙasumbarsa tana shafawa tana jin kewarsa sosai ya kawar mata da kwaɗayinta da ta daɗe tana ɗawainiya da shi. A hankali ta murgina ta rungume ta tsamtsam, ita ma ta kama barci. Ɗan iska ba ruwansa, in ba haka ba shi kawai durin nutso yake yi, bai damu da ƙazantacce ne ko mai tsafta ba. Kazalika bai tsoron gonoriya bare uwa uba cutar zamani ƙanjamau. Mu dai mata Allah ya kare mu, in ba haka ba kana can a ɗauko maka ɗan gwangwan. Ko da Sa'ade ta bi bayan Shamsu wani ɗan gajeren katanga inda suka je da yaran mutane masu talle yayi da ita. Ita dai tana biye da shi zungui-zungui har suka shiga kicin kafin ya waigo bayan ya saka ta a cikin katangar ya dawo ya yi mata rumfa. Jan baya ta yi da sauri sannan ta manne da garu ta turo ƙirjinta mai ɗauke da matsatsen nonuwanta. Wan nishi ya saki ya miƙa hannu zai tumbula nono, da sauri ta zuƙe jikinta tana lafiya kuwa? A harka ne na daɗin gwiwa, ki bani mamanki in sha, ni kuma in baki mazaje ki sha mun mu ji daɗi in kuma baki kuɗi. Murguɗa masa baki ta yi game da kwasa masa mari. An ce maka ni ‘yar iska ce? Sauke murya yayi a hankali don yaruwar Sa'adan ma gaula ce. Ke wa ya ce maki sai ɗan iska ke jin daɗi? Ni fa son ki nake, in kin yarda mu ji daɗin mu sai in je gida a ɗora mana aure. Kallonsa ta yi kallon sama da ƙasa. Da gaske Allah za ka aure ni? Gyaɗa masa kai yayi sosai ma. Ya kwance zabgegen mazagin wandonsa ya fiddo baƙi ƙirin ɗin burinsa baransa sannan ya miƙo mata kamar wani prize. Karɓi ki shafa min ki ji daɗi. A tsorace ta kai hannu idonta a rumtse, sai dai kafin ta taɓa ta zuƙe hannu game da yarfewa. Ba zan iya ba, ina jin tsoron Allah. Tsuke fuska yayi sannan ya saki gindin yana reto shi, iska ko damunsa ma baya yi. Ya miƙa hannu, ban kuɗi na, na fasa siyan rogonki. Bakinta rawa ya shiga yi. A yi haƙuri, bari zan yi. Ta kai hannu sai dai tana taɓa ya ji kamar wani gafakan ƙauye ya matse marin shi da hannunsa da ya saba karakaina da fatanya a noma. Ɗan ƙara ya saki daidai lokacin da gindin ta koma ta tsuke saboda bala'in zogin da take masa. Ke cika ni don Allah, halal ma kike yi da wannan ƙaƙƙarfan hannun naki kamar katako. Su kam su Islamiyya ko da suka ji ta jima bata dawo ba, ɗaukan kayan suka yi suka shiga kutsawa.
Wai ko Allah zai sa su ganta. Gangarawa hanyar masaukin Alhaji Buba suka yi, a nan suka ci karo da ƙerarren gida da tun da suke ba su taɓa ganin gida mai kyawunsa ba. La ji guda mai kyau. Fatsime, zo mu shiga mu gani. Ai kuwa zankwaɗaziyan Abba, ai irinsu muke gani in mun je birni da baba da babata, in ji kamar in ɗauko in kawo maki. Kewayawa suka dinga yi sun rasa ta ina za su shiga, sai can ta baya suka hango fakeken windon bedroom ɗin da Alhaji Buba ke kwance, Baraka ta rungume sa suna barci. Ɗan leƙawa da kai Islamiyya ta yi ta hango mutum laƙume baki wuluk cikin tafkeken bargo baƙa, ganin komai sai fuskarsa da rabin ƙirjinsa baƙi wuluk lalube da gashi, ya baza bututun hanci sai sheƙar iska yake yi baki damɓarere. Dariya ta saki mai kama da na tsuntsuwa ta ƙara ɗage tana ƙarewa ɗakin kallo, sannan ta ƙara bushewa da dariya wanda echo ɗin ɗakin ya shiga amsa kuwwan dariyarta. Firgit Alhaji Buba ya farka a matuƙar tsorace, ita kuwa zuƙe kanta ta yi ƙasa tana kiran Fadima tana ya fito da ta hannu, sannan ta faɗa cusa hannunta a cikin windo. "Fatsime, zo ki ga ɗan biri a cikin wani abu kamar jikin kuliya." Wangale jajayen idonsa ya yi, ya sake arba da ita duƙun-duƙun idonta tamkar aljana, kyau kamar na Zina. Tsoro ne ya kama sa, haka siddan ya ji gabansa ya yanke ya faɗi. Cikin tsare gida ga wage murya, "Kai, wani shashasha ne wannan?" Kamar baki ta yi ta bushe da dariya. Daidai nan Fatsima ta leƙo. "Anya ɗan bawan Allah, a yi haƙuri." Ke Fatsima, ashe ba ɗan biri ba ne, mutum ne. Harzuƙa ya yi ya yaye bargo zai fito, sai dai ganin shi tumbur ya sa ya koma da gudu ya lalubi baya yana ta masa ihu a kunne. Wannan ya farkar da Baraka daga barcin da take uwa gawa. Su kuwa yana ihu kamar zuga su yake yi daɗa yi. Sai suka maida shi wani sauna, sai su leƙo, in ya so miƙewa ya ɗauki kayansa ya koma da gudu cikin bargo daidai ya ga ba a sani. Lalubar wayarsa ya yi ya danna wa Chief Security kira wai su zo su cafko masa wa'innan yaran masu muryar kamar na kanari su kawo dajin hakan suka ce ƙafa me na ci ban baki ba. Haka suka yi fatali da farantin rogon suka shiga zumbuɗa gudu. Zina duk tana zaune tana kallon 'yar ɗiyarta. Allah sarki 'yana ta samu cikakken 'yanci, abin da ni sam ban taɓa samu ba a rayuwana kenan. Time to be happy, oh God. Jama'a, yau muka kawo muku ƙarshen wannan littafin mai suna Auren Sha'awa kashi na 10. Jama'a, mu haɗu a kashi na.